Littafin Likitan Breast kashi na 12. Haka Dr. Bello ya kamo ƙugun Hanne ya ce, "Haba 'yan mata na, ni wallahi in kina ja ba da ni, wallahi gaba ɗaya kawai sai in ji kaman ko dai za a canja ni ne." Haba, za a canja ka kuma? Haba, kai ka san ai babu wannan maganan ai. Ni wallahi babu wani ɗa namiji da nake so na yi rayuwa da shi idan ba kai ba. Don Allah ka daina faɗan maganan nan, wallahi in kana gaya zuciya ta tsinkewa take yi. To ai gara na faɗa abin da yake cikin birnin zuciya na ne ai, kada na bari na cutu. Don Allah Dr. Bello, ka yi haƙuri ka daina faɗan maganan nan. Ba na so gaskiya, ni wallahi ka ɓata min rai. Shikenan, shikenan 'yan mata na. Ai ba na so ranki ya ɓaci. Ba na so a ce ta sila na ranki ya ɓaci, kin ji ko? Saboda haka ki haƙuri, afuwan. Ina fata kin haƙura ko? To ya zan yi? Ai kai ma ka shina ba zan iya yin fushi da kai ba. Dole ne na yi haƙuri da kai saboda kai ne sirrin zuciyata, sannan kuma kai ne rayuwata, sannan kuma da kai ne na shirya cewa zan yi rayuwata. Kaga ai ba ta yadda za a ce na yi fushi da kai. Shikenan, shikenan 'yan matana. Na gode sosai da wannan karramawa a gare ni da kuma nuna min wannan irin soyayya haka. Yana maganan yana kallon cikin idonta, yana mata kallon ƙurilla. Ita ko Hanne tana ɗan jin ɗari-ɗarinsa, amma shi ko a jikinsa. Ya ce, "Me haka?" Ta ce, "Kaman ya kenan?" "A'a, to ai na gane ai gaba ɗaya kina magana kaman ba an ranki ba." Kai wallahi Dr. Bello kai ba, a'a ba wani ni ɗin nan dai. Ai ya kamata a ce kina magana kina ganin idon masoyinki, ko ba haka ba? Idon sahibinki kuma sirrin zuciyanki. To shikenan, kamar haka ita ma ta daure ta yi ta yi ta matan ɗin, ta ƙura masa idanuwanta tana kallonsa. Ta ce, "Kamar haka?" Ya ce, "Yauwa, ko kifa kamar haka mana. Ai ya kamata a ce kina ganin ne kina faɗan maganan nan." To shikenan, yanzu na kalle ka na faɗa yayi? To yayi. A'a, ni gaskiya ka faɗa min, in bai yi ba ka ce in bai yi ba. To ikon Allah, in ma bai yin ba za ki ƙara ne? Na san ba ki ƙara ba, kawai dai sai dai ki min dugu-dugu kawai. A'a wallahi inda ka ce bai yi ba zan ƙara kallon ka yadda kake so. Eh to gaskiya bai min ba. To shikenan. Haka ta ɗago haɓanta da kyau tana kallon cikin idonsa, ta ƙura masa namujiya. Babu laifi gaskiya, ta kalle shi sosai yadda yake da buƙata. Kawai dai bai kai inda yake so ba, amma dai babu laifi. Dr. Bello ya ce, "Wow, gaskiya ne wannan kallon ya tafi da ni sosai. Irin wannan kallon haka gaskiya kina da kyautan kiss kaman guda 15 zuwa 20 hakan nan." Ta ce, "To gaskiya ni ya min kaɗan wallahi. Ina ma laifin a ce da ka yi min kiss da yawa hakan nan, amma kiss guda 15 gaskiya ni wallahi ya min kaɗan." Shikenan na ji. To yanzu kina son kiss nawa? Ina so ka yi min kiss guda 50 zuwa 100 ma hakan nan. Ok, to shikenan babu laifi, zan yi miki. Magana ya ƙare? To in na miki wannan kiss ɗin, ke kuma me za ki bani? Ka faɗa. In faɗa komai? Shikenan, shikenan. Yanzu dai me kake da buƙata? Ni yanzu ka gaya min abin da kake da buƙata saboda na kalla kaman ka ɓata rai ne. To abin da nake da buƙata gaskiya shine ina so na ji ɗumin nonuwanki a hannuna. Ina so in ji su a hannuna suna yawo. To amma dai ka san nan dai hanya ne ko? Sannan kuma nan kowa zai iya zuwa ya ce zai wuce. Kana so wani ya shawo dungu ya kalla nonuwana a cikin hannunka ne kana taɓawa? Kai ma ka san dole asiri zai tono. Kawai dai yanzu ka zo mu ƙarasa ciki. In ya so duk abin da za mu yi sai mu yi. Duk abin da za mu yi kika ce? Eh mana, amma yaushe za mu tsaya muna abu a nan kalan asiri ya tono? Eh to shikenan. To amma ai ka san cewa yanzu dai me? Na san kana so ka fassara magana na ta wani gefe. Ni ba haka nake nufi ba. To ai kin ce ko me, kin ga kenan ko da six ne ya kama za mu yi, ai za mu yi ko? A'a gaskiya six kan kai ma ka san ba zai yiwu ba. Mu bari dai sai bayan auren mu tukuna, in ma za mu yi six ɗin kaga sai mu yi. Amma yanzu ta ya za a yi mu fara yin six? Kai ma ka san ai dole asiri zai tono.
Shikenan, tunda kin hana ni ya na iya? Ni wallahi ba hana ka na yi ba. Kawai dai ka fahimce ni ne. Shikenan, na ji, na fahimce ki. Ɓata rai yayi a karo na biyu, ya kau da kansa gefe. Tana ta masa magana amma ina, ya ƙi ya kula ta, baya ma sauraron abin da take faɗa saboda ran shi in yayi ƙololuwa ya ɓaci. A ransa ta ce, dama Dr. Bello duk fara'an kan nan ha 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 kake da shegen mugun fushi hakan nan. Tana gaya magana ne a cikin birnin zuciyarta ba tare da ya fito fili ba. Shi dai ƙala bai ce mata ba. Wannan kenan. Gefen Mahadi kuwa yana nan da Hajiyarsa suna hira gwanin sha'awa saboda Hajiya ta farfaɗo daga suman da ta yi, ta dawo hayyacinta. Suna taɗi tamkar wani dama shine mijinta. Haka suke magana cikin soyayyar juna da kulawa. Mahadi ya ce, Hajiya, yanzu kan ai jikin naki ba wani abu ko? Ta ce, gaskiya jikin nawa babu laifi yanzu kan, alhamdulillah, kuma yayi daidai. Mahadi suna magana amma shi haɗin yawu yake saboda har yanzu yana kwaɗayin Hajiya. Ji yake tamkar ya turmushe Hajiya ya ci gaba da kara mata gwatso, ya ci gaba da ayyana mata jelansa a ƙasanta. Haka yake ji a cikin ransa, amma dai bai gwada mata haka ba. A can cikin zuciyar shi yake ta ayyana wannan abun ɗin, amma dai bai fito fili ya mata bayanin cewa ga nan damuwansa ba. Ita kuma bata ma fahimci haka ba. Kawai tana ta ɓare masa baki suna dariya haka suna cin abinci. A hankali Mahadi ya matso kusa da Hajiya, ya ɗaura hannunsa a kan bayanta ya ce, Hajiya. Ta ce, ya aka yi ne Mahadi? Akwai wani abu ne? Ya ce, babu komai, kawai dai na ji ina so in ɗan ɗaura hannuna ne a kafaɗanki. Mahadi kenan. Mahadi gidan jaraba, Mahadi gidan muguwar sha'awa. Kai kan dai baka gajiya da sha'awan kan nan. Babu, wallahi ba haka ba ne. Ke ma kin san na san me, ka dai faɗi abin da ke cikin birnin zuciyanka. Wallahi ba haka ba ne, kawai dai ke kin san ai abubuwa irin wayannan dole za a dinga kallon su wani kala hakan nan. Kai Mahadi kenan. Mahadi duniyan Allah. Ke ma Hajiya ai duniyan Allah ce. Ni kuma ai kuwa Hajiya ke ce ma duniyan Allah. Kina ga Hajiya da zarar na manne a ƙasan ki bana son fita. Da zarar na manne a ƙasan ki, na cika miki ƙasan ki da jelana, bana son fita. Ji nake kamar na suma saboda tsabar daɗin ki. Ai ke ce duniya Hajiya. Dariya ne ya kama ta, ta ɗan dara kaɗan ta ce, kai dai wallahi baka gajiya da zolaya. Wallahi Hajiya ba zolaya ba ne. Idan kuma kina kaman ko ba haka ba ne, to don Allah ki bani dama ki ce min ɗan yi abun da ya kamata ko da babu yawa ne. To ai kai ɗin ne. Idan mutum ya baka dama ka kai abun da ya kamata ba za ka yi ba, sai ka wuce gona da iri. Shi yasa gaba ɗaya ni yanzu in ba wani in ke da buƙatan gaba gaskiya ba zan ba kaina ba. Haba Hajiya ta, haba Hajiya ta, yanzu Hajiya ta za a ji mu da ke? Haba Hajiya ta, ai bai kamata a ce kin min haka ba. Wallahi ni ba haka ba ne wallahi. Kai ka san ni bana son mutum a ce wai jaraban ka wai ya fi yawa hakan nan ne. Shi yasa kawai gaba ɗaya ka kalla ni abubuwan da nake ba wai abun nan ba. Shi kenan na ji. Yanzu to yanzu da ban dama kenan. Eh to da baka dama mana in dai kana da buƙata. Amma gaskiya ni wallahi ya kamata ka dinga yin abu da hankali. Ba wai ka dinga manne mutum ka hana shi sakat ba. Shi kenan Hajiya ta, na ji. Yanzu kenan za a bani? Za a baka ma, kai ma ka san ai ba zan iya hana ka kaina ba. Shi kenan, shi kenan, shi kenan 'yan mata na. Yau kuma ni ne 'yan mata. To ai ni kallon ki nake tamkar wata 'yan mata. Shi yasa ni bana ɗaukar kanki cewa wai kin girma, a'a. Ni wallahi kullum a ko kaman kullum in ke ganin ki. Gaskiya ne. Na gode sosai da wannan yabo naka. Allah ba haka ba ne. Ke ma kin san cewa, ke ma kin san ai a ko da yaushe ina so in dinga kallon ki a kusa da ni. A ko da yaushe ina so in dinga jin ɗumin jikinki a gefe na. Ina so ya zamana ina ɗora kaina akan wannan tantsa tantsan nonuwan naki.
Bana so a ce suna yi mini nisa. Ta ce to shikenan, yanzu kan ai tunda ka riga ka yi magana, ai magana ya ƙare. Allah ko? Allah kuwa gaskiya ne. Na gode, na gode sosai matuƙa. Ni wallahi bana so ka dinga min godiya saboda ni da kai ai mun riga mun zama abu ɗaya. Mun riga mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ko ba haka ba? Ba sai ka tsaya kana yi min godiya ba. Shikenan. Na ji tunda da ke kika ce haka. Ba ni ce haka ba. Ai ma haka ne ai. Tunda kai ma ka shina. Tunda kai ka san tsakanina da kai. Ba wani magana wai a'a wai godiya ko me. Duk abin da na yi, na yi ne saboda kaina. Kai ma duk abin da ka yi, ka yi ne saboda kanka. Muna tare a waje ɗaya. Ya zama wajibi kowanne ya faranta ma ɗan uwansa ransa. Ko ba haka ba? Bai kamata a ce saboda ɗan uwa a cikin ni da kai baya buƙata, a ce ɗaya na buƙata kuma a ce an hana shi ba. Ko ba haka ba? Saboda ka san dai ba zai yiwu a ce wai ɗaya ma baya buƙata ba. Kawai dai shi baya ji ne sosai. Amma inda dai samu yana so. Haka ne? Gaskiya ne. Wallahi ke gaba ɗaya kin gama karanta ta. Ha, haba don Allah. Ni ce fa. Gaskiya ne. Allah sarki. Haka suke wasa da dariya sosai babu laifi. A hankali Mahadi ya zo kunnen ta ya mata raɗa kamar haka. Hajiya ta, ki tashi mu je muyi wanka domin mu zo mu kwanta saboda kin ga dare ya fara yi. To shikenan ba komai angona. Duk yadda ka ce ai haka za a yi. To, yau kuma ni ne ango? Ai kai ka wuce ango ma. To shikenan. Haka suka tashi suka rage kayansu a ɗakin ɗin suka wuce toilet. Suna zuwa ko suka faɗa cikin bahon wanka. Suna wanka cikin gwaninta cikin iyawa da suna jiyar da junansu daɗi a wajen wankan ma. Wanka ne ake amma kuma ilahirin wankan ɗin ya juya ya rikida ya koma jiyar da juna ake yi daɗi saboda Mahadi tun da ya ɗaura hannunsa a kan cibiyar Hajiya yake wasa da shi, wai shi aka wanka yake mata. Sai wani wanke mata cibiyar da yake da cikinta da kuma ƙasan nonuwanta. Yana wankewa yana wani lumshe idanuwansa. Bai haura kan dokin fulaninta gaba ɗaya ba amma dai yana ta goga mata sabulu a ƙasan nonuwanta. Ga sabulun nan mai tsantsi da laushi sannan kuma ya haɗa da fatan jikinta da yake da laushi. Babu laifi jikin Hajiya jiki ne jikin hutu kuma jikin kuɗi saboda jikinta babu laifi ya ci kuɗi sosai yadda ya kamata. Shi yasa yake da ƙamshi tamkar jikin kuliya. Haka Mahadi yake murzawa yake jin daɗi yake kanna idanuwansa guda ɗaya yake wani ƙara wani cije leɓɓansa saboda shi kaɗai ya san wani irin daɗi ne yake ziyartansa. Babu laifi Hajiya akwai abubuwan more rayuwa a tattare da ita. Duk wanda bai san Hajiya ba gaskiya an ci da shi. Wannan dalilin ne ya saka yake ƙara jin daɗin abun da take yi masa. Babu laifi Hajiya akwai kayan aiki sosai yadda ya kamata. Ya murza mata nonuwa sosai a hankali ya fara murzawa ma ta fara lumshe wani idanuwa tana wani faman jujjuya idanuwanta yana mata wani kala. A hankali a hankali ya ɗan saɓulo hannunsa ta bayan nonuwanta yana shafawa. Haka ya cika hannunsa da nononta ya ɗan matsa ta ce, "Ah, ah, ah Mahadi, ah Allah sarki." Duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu na gaba. Na gode sosai.